Assalamu alaikum. Lafiya kalau. Ya muke? Thank you very much. Thank you. 'Yan uwana maza da mata, al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Zan yi amfani da wannan dama na miƙa godiya ta Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana, ranar da aka zaɓe ni a matsayin gwamna a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Zamfara. Lalle an yi gwagwarmaya, kuma alhamdulillahi gwagwarmaya ta biya, mun yi nasara. Mutanen Zamfara sun nuna akan cewa shirye suke da su canza wannan gwamnati, kuma da ikon Allah sun yi, sun taka rawar gani wajen canza wannan gwamnati da wannan zaɓe da aka yi mana a jiya da daddare. Zan ƙara amfani da wannan dama in ƙara gode masu, ballantana ma yaranmu maza da mata da suka sadaukar da rayuwarsu don tabbatar da cewa ba su bari an yi maguɗi ba, ba su bari wani ya zo ya tilasta musu abin da ba shi ne ba, suka kasa, suka tsare, suka tabbatar da cewa sai da aka faɗi sakamakon wannan zaɓe. Wannan zaɓe ya nuna mana cewa Allah ne yake yi. Tun farko mun gaya muku kuma mun nuna muku cewa mulki na Allah ne, ba wai ƙarfin wani ba ne. Kuma Allah ya nuna ikon shi a wannan jiha namu a jiya da daddare da Allah ya ba mu wannan nasara. Zan ƙara amfani da wannan dama na yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su zamanto masu bin doka. Mulkin mu zai bambanta da sauran mulki da ikon Allah. Ba mun zo ne don a takura ma wani ba ko don a tsawwala ma wani ba. A'a, mun zo ne don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Tun farko babban dalilin wannan zaɓe ko wannan shiga wannan zaɓe shine don mu kawo canji a wannan jiha tamu. To alhamdulillahi, Allah ya ansa addu'an mu, ya ba mu wannan mulki. Saboda haka yanzu abin da ya rage shine mu zauna mu ga ya za mu gudanar da gwamnatin nan. In Allah ya yarda kuma wannan gwamnati mai adalci wanda al'umma za su yi alfahari da su da ikon Allah. Ina ƙara kira duk wani wanda zai so tashin hankali ko zai jawo tashin hankali, to da Allah kada a bari, dan mu ba irin salon mulkin mu kenan. Jama'a a yi haƙuri, Allah ya mana faɗa, to duk kuma wanda Allah ke mashi faɗa bai kamata shi ya ɗauki wannan faɗa da hannun shi ba. Dan in ka yi sai Allah ya baka dabararka. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma, don Allah, na samu labarin cikin gari ana tashin hankali. Yanzu ba lokacin tashin hankali ba ne. Yanzu lokaci ne na addu'a. Mu tashi da addu'a. Mun san irin matsalolin da muke fama da shi a wannan jiha na rashin tsaro, rashin ilimi, kiwon lafiya da makamantansu. Saboda haka mu dage mu yi ta addu'a, Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan matsaloli da muke fama da su da ikon Allah. Zan ƙara amfani da wannan dama na gode ma ɗimbin jama'a, yara, maza da mata, sarakuna, ma'aikata da kowa da kowa wanda ya ba da gudunmuwa har Allah ya ba mu wannan mulki. Zan ƙara amfani da wannan dama in gode muku kanku 'yan press saboda irin gudunmuwar da kuka bayar na tabbatin cewa duk abin da yake faruwa mutane suna gani, kuna rahoto da sauransu. Jami'an tsaro su ma sun taka rawar gani, saboda duk inda muke da matsala da mun kira su sukan kai ɗauki a wannan wuri, har dai Allah ya kawo mu wannan lokaci da aka tabbatar da cewa ni ne gwamna na wannan jiha tamu mai albarka. Saboda haka fatana shine Allah ya ba mu ikon yin adalci, Allah ya ba mu ikon cika duk ƙudurorin da muka yi akan wannan tafiya namu. Wannan da ikon Allah Zamfara Za ta zama cewa ta shiga tarihi, za ta zama jiha wadda kowa yake alfahari da ita nan gaba kaɗan, insha Allah. Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.